يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار.
Wannan shirin na Nur, wato haske, zai taimaka mana al'ummar musulmai wajen bunƙasa tarbiyya na al'ummar musulmai. Muna neman taimako bisa ga al'ummar musulmai su zo su ɗauki nauyin wannan shirin saboda a ci gaba da sashi. Duk wanda ya ɗauki nauyin wannan abin, Ubangiji Allah zai haskaka mishi rayuwar shi duniya da lahira. Saboda haka muna so mutane su zo daga ko'ina saboda ciyar da al'umma da faɗakar da al'umma addininsu, mu nuna ma al'ummar musulmai tashoshin da muke kallo ya kamata na musulunci ma mu ba da gudunmuwarmu domin musulunci ya ci gaba a ko'ina.
نافع النور الهادي البديع الباقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Nur, wanda shine karo na farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
نافع النور الهادي البديع الباقي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى.
نافع النور الهادي البديع الباقي.
Sadaqallahul azim. Barkanmu da dawowa. Yanzu za mu saurari tambayoyi da amsa daga bakin malami da ɗalibinsa.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
Assalamu alaikum.
Wa
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kai ma'abocin neman sani.
Maraba da ku ya ku wayannan matasa.
Akramakallah.
Na'am.
Mun zo maka ne da wasu tambayoyi game da addinin.
Madalla da ku wayannan ɗalibai masu neman sanin addininsu. Ko me ke tambayoyinku?
Malam, muna waje muna wasannin mu.
Na'am.
Sai za mu shiga gida. Za mu afka cikin gida ne da gudu ko me za mu faɗa kafin mu shiga gida?
Na'am. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyyatan min indillahi mubaraka at-tayyiba. Yace idan za ku shiga wani gida ko gidanku, to ku yi sallama ga ma'abota wannan gida. Ma'ana ku yi wa mutanen cikin gidan nan sallama, kar ku afka musu. An gane? Wannan gaisuwa ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala wacce take mai albarka tsarkakakkiya. Wato shine ka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ka fahimta? Su kuma waɗanda ke ciki su ansa maka, "Wa alaikumussalam wa rahmatullah." Sai ka shiga gida. Wannan shine abin da Musulunci ya koyar da mu in za mu shiga gida, ba mu afka a guje ba.
Malam.
Na'am.
To in za mu fita domin aiki, za mu maimaita wannan tambayar ne ko ko za mu faɗa wata ne?
Masha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza kharajtum min manzilika faqul," idan za ku fita kuma sai kai wannan addu'a shine, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah." Bismillahi, da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula wala quwwata, babu wayo babu wata dabara, illa billah, face ga Allah. Wannan ita ce addu'ar fita gida. Ko kun fahimta? Masha Allah.
Malam.
Na'am.
Ni dai na san ba a magana kuma ba a karatu ko kiran sunan Allah in mutum yana cikin bayi.
Na'am.
To malam, wani ya zo yana ce mun akwai karatu da za a yi. Hadisi zan karanta malam ko Alƙur'ani?
Addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ita ce yayin da za ka shiga bayi. Idza dakhalta al-khala'i faqul, idan ka shiga cikin gidan bayan gida, ma'ana ka shiga wurin wanka ko gurin bayan gida, ka ce, "Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Ma'ana, da sunan Allah, ya Ubangiji Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga ainihin ƙaramar ƙazanta da babbar ƙazanta. An gane ko? Kana neman tsari na Allah ya kare ka daga ainihin ƙaramar ƙazanta da babbar ƙazanta. Na'am, an fahimta? Masha Allah.
Malam.
Na'am.
Kenan tun da ya riga ya wata addu'a kafin ya shiga, kuma ba a magana, ba a kiran sunan Allah a cikin bayi. Kenan ba buƙatar a yi wata addu'a kafin a fita.
Na'am. To, ba haka al'amarin yake ba. Ai, ba a cikin ɗakin bayan gida ake addu'ar ba, sai ya fito da ƙafafuwansa yana mai miƙo ƙafar dama. Can in zai shiga zai sa ƙafar hagu ya shiga bayi, ya yi waccan addu'ar. Ko in ya gama addu'ar sai ya sa ƙafar hagu ya shiga. Amma in zai fito, sai ya fito da ƙafar dama, bayan ƙafafuwansa sun fito sai ya ce, "Ghufranaka alhamdu lillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani." Ka gane? Ma'ana, Allah zuwa kai mani gafara. Gufranaka Allahumma, gafara ga Allah, gufranaka alhamdu, gafararka ya Allah da godiya gare ka. An gane? Da ka gusar da ni daga ainihin ƙazanta daga jikina, kuma ka bani lafiya. Ma'anarta kenan. Kaga kenan ana yin wata addu'a.
Malam.
Na'am.
Idan ana alwala, za a yi magana ne ko shiru za a yi?
Na'am. A'a, yayin da aka zo niyyar yin alwala ko aka zo gurin yin alwala, yayin fara alwala ba a so har ƙarshe ka tsaya kana surutu.
Shiru ake yi. Shine farko dai ka yi bismillah tare da ƙudurta niyyar yin wannan alwala. To cikin gabatar da alwalarka akwai fa'ida mai yawa akan ka kammala alwalarka ba tare da ka yi surutu ba. Wani ƙauli na cewa akwai matan aljanna kewaye da kai lokacin da kake wannan alwala, domin kai bawa ne da ya zo duniya bautar Allah kuma ya dage akan bautar Allah. Yin alwalarka yana burge su, yana ba su sha'awa. To amma da zarar ka soma surutu, sai su soma matsawa baya, suna barinka. Ma'ana za su tafi, ba su sha'awa alwalarka kenan. Surutu wa'ana bauta Allah ba a so a shagala kenan fa, in kun fahimta. An gane? In ka dukufa bauta Allah, ba buƙatar shagala. Yayin da kake yin alwalan nan, bauta Allah kake yi. Don haka da zarar ka fara wata magana, sai su matsa baya gare ka. Ka ƙara yin wata magana, su ƙara matsawa. Daga nan har su ɓace, ba sa kusa da kai kenan. Wani ƙaulin kuma cewa suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani hula ta zinare wacce ake kira crown da Allah ya yi alkawalin ba wanda ke ainihin yin alwala ba tare da ya yi surutu ba. Ma'ana za a naɗa ka sarauta. An fahimta? Ka san ba sarki ba ke sa wannan hula ta zinare, sai sarakuna ko? Na'am. To dalili, in kana kwaɗayin wannan hula ta zinare, ka daina surutu. In kana kwaɗayin matan aljanna su zagaye ka yayin da kake alwala, to ka daina surutu, domin duk rahama ce, alama ce ta rahama. Masha Allah. Kun fahimta? Akwai tambaya gaba?
نافع النور الهادي البديع